Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina yi muku gaisuwa 'yan Nijar gabaki ɗaya da al'amarin da ya kasance da bayan Allah waɗanda ake karkashewa a cikin Nijar, sannan kuma ba dalilin komi ba ake kashe su sai dalilin 'yan adafa, don sabida su ne na yankin 'yan adafa, tunda ba na yankin inda mai ƙasa yake so ba ake taɓawa ba, sai mu ake taɓawa 'yan adafa. Sannan kuma na ga wani bawan Allah daga nan Libya yana kira da cewa Ibrahim Yakuba bai yi neman ƙasa ta ci gaba, yana neman ƙasa ta ci baya ne. Sannan ka sani kai kuma da kake faɗin wannan maganar bawan Allah, kai karan kanka ba ɗan kishin ƙasa ba ne ba, ɗan neman zaluncin 'yan ƙasa ne. Sannan kuma kai ba za ka fiddo haƙƙin 'yan ƙasa ba, kai kuma munafiki ne daga cikin faɗin da kake yi. Idan ka san hujjar gaskiya, da ka fito ka ce a fito a nuna gaskiya inda take, ba a nuna munafurci ba. Ka yi tsoron Allah, ka yi tsoron Allah. Idan baka iya magana ba ma za ka iya tunanawa, ka zo ka ɗora tunanin maganar da za ka yi. Sannan Allah sai ya kama ka, kai karan kanka. Idan cin hanci kake nema, ka nemi halalinka, shine gaskiya gare ka. Wannan ba hujja ce ba wadda za ka faɗa ba. Eh, gaskiya inda take a zo a nuna ta, Alƙur'ani ya yi aiki. Sannan bayan Allah idan suka riƙe gaskiyarsu, wallahi shahada ce suka yi, sabida Allah bai yi aiki da zalunci, yana aiki bisa gaskiya ne. To ni kuma ina kira da 'yan Nijar, duk ta halin da ake yi, ku riƙe gaskiyarku, ku riƙe gaskiyarku, ita za ta kai ku ga Ubangijinku har abada. Allah ba zai yi kallo ba an zalunci bayan shi ba sannan kuma ya ƙyale mutum ba. Haka nake gaya muku 'yan Nijar. Ina cewa kuma mu ci gaba da kishin ƙasarmu, sannan kuma mu ci gaba da kawo ma ƙasarmu ci gaba. Saboda wannan shine wajibin ɗan ƙasa ya kishin ƙasarsa, sannan kuma kai ya bari a zalunci bayan Allah in dai da hali da ko ta ƙaƙa ne wanda zai samun dama. Kai kuma da kake ta wannan maganar kuma kai yanda kake ta niyya, Allah ba zai baka izini ba. A nan kake Libya kana da ko kana shan wahala, amma duk da haka kana son ka fuda hanyar zalunci. Allah ba zai barka ba, kuma za ka dawoma cikin abin da kake.